Ni da yayana, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tana gama maganar ta miƙe ta shige ɗaki. Hijab ta zura ta fito. Baba na ɗaki tana faɗin, "Sayyada, kar ki fita, ina za ki je? Dawo ki shanye maganin nan, na dama miki. Kar ki fita fa." "Baba, ni fa na tafi gidan su Ummi, domin ba zan zauna a cikin gidan nan ba, matuƙar yana cikinsa, sai ya tafi na dawo." Tana gama maganar ta fice daga gidan, cikin baƙin ciki da takaici. Tana dab da fita babban soro suka ci karo da Amina, hannunta riƙe da wata leda. Da alama daga shagon Magaji take. Lemun kwalba ne, Fanta da Mirinda ta siya, da sanyi ƙarara. Sayyada ta tare mata hanya, rai ɓace ta ce, "Daman neman ki nake." Amina ta ce, "Menene kuma?" Sayyada ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Tambaya ta ma kike menene? Lallai ma Amina, don kutumar ubanki, wannan lemun uban wa kika siyowa?" Amina ta ce, "Kar dai ki sake ki zage ni Sayyada. Lemu kuma babu ruwanki da wanda na siyowa. Wallahi sai na ji uban da kika siyowa lemu. Sannan me za ki yi idan na zage ki?" Amina ta yi murmushi, tana ƙoƙarin ratsa ta ta wuce. Ta ce, "Ni dai ba karya ba ce da zan zauna ina hau." Ai kafin ta ƙarasa, Sayyada ta buga tsalle ta kauɗa mata mari. "Ni ce karya don babanki?" Sai ta wabce ledar hannunta, a take kwalbar lemukan suka fashe. Lemun ya zube a ƙasan gurin. Kwalbar lemun da ta fashe ta ɗauka ta yi kan Amina. Tana huci, "Wallahi sai na yi miki zane a fuskarki. Ni za ki kira karya? Ki shiga gonata? Ki kira ni karya? Lallai Amina, kin taɓo wa kanki bala'i." Amina da ta ga Sayyada na neman ta yi mata illa, sai ta fara neman hanyar tserewa. Sayyada ta jawo hijab ɗinta, wanda garin jawo hijab ɗin ta taka ƙaramar kwalba, a take ta huda mata ƙafa. Amma ko a jikinta, ƙoƙari kawai take ta yi wa Amina zane a fuska. Ihu Amina take tana faɗin, "Wai Sayyada, ke mahaukaciyar ina ce ne? Me na yi miki?" A fusace ta ce, "Mahaukaciyar gidan uban." Kafin ta ƙarasa ta ji saukar mari a fuskarta. Yana tsaye ransa a ɓace ya ce, "Sakar mata hijab." Sai ta rushe da kuka tana faɗin, "Ai kamata ya yi kafin ka yanke hukunci ka tambayi ba'asi. Kawai sai ka mare ni, alhalin ita ce da rashin gaskiya." Hararta yayi ya ce, "Ban tambaye ki komai ba, sake ta ki wuce cikin gida." Sayyada ta sakar mata hijab, ya kalli Amina da ke motsa baki ya ce, "Ke Amina, me ya haɗa ku?" "Wallahi yaya Sadam, ban san abin da na yi mata ba. Kawai karo muka ci, ta zo fita, ni kuma zan shigo, na je shagon Magaji, na siyo muku lemu. Shi ne fa ta tare ni da kokawa tana zagina." Ya kalli Sayyada rai ɓace, zai hau surfa bala'i. Kaftin Habu ya ce, "A'a, ba haka ake ba. Ai ka ji magana daga bakin Amina, ita ma sai ka fara jin ta bakinta. Haka ake hukunci." Hararsa yayi ya ce, "Baka san halin wannan yarinyar ba ne Habu. Sayyada ba ta jin magana wallahi. Na san ita ce da tsokana." Kaftin Habu ya ce, "Eh, duk da haka dai, ka ji ta bakinta." Ya juyo da hankalinsa kanta, ganin jinin da ke fita daga hannunta ya sa jikinsa yin sanyi. Ya ƙura mata ido, a hankali ya ce, "Me ya haɗa ku?" "Ita ce take cewa da ni karya, shi ne na ce sai ta faɗa min inda na yi karuwanci. Tunda ni na san karuwa kawai ake kira da wannan kalmar." Sadam ya ji takaicin wannan kalmar ta karya. Ya kalli Amina da jan ido ya ce, "Amina, da hankalinki kike kiran 'yar uwarki da wannan kalmar?" Amina ta yi raurau da ido ta ce, "Wallahi zuciya ce ta ciyo ni, kuma Sayyada ta daɗe tana min abubuwa, shi ya sa ban san sanda na kira ta da wannan sunan ba." Ya ce, "To daga yau sai yau, kar ki sake kiranta da wannan kalmar. Kin ji ko?" Ta ce, "Insha Allahu." Kowacce ta shige ƙofarsu. Sayyada ta kalli Amina tana mata gwalo. Amina ta yi raurau da ido, tana kallon Sadam ɗin da ya juya baya da niyyar barin gurin ta ce, "Yaya Sadam, idan an jima akwai wata magana da za mu yi da kai."
Sayyada ta yi saurin juyowa tana kallonta. Amina ta ɗauke kanta. Sadam ɗin ya ce, "To babu laifi, Allah ya kai mu lafiya." Fita suka yi shi da Kaftin Habu. Ita kuma Amina ta juya za ta shiga ƙofar su Sayyada. Sayyada ta ce, "Banza jaka mayya kawai. Wallahi duk nacinki sai dai ki haƙura. Banza kawai." Amina ko waigowa ba ta yi ba, ta shige ƙofarsu. Tana addu'a Allah ya sa hakan ta ya cimma ruwa. Sayyada ta jima a tsaye a gurin, tana sake-sake. Daga bisani ta nufi babbar ƙofa. Ai fa, ba za ta fasa zuwa gidan su Ummi ba, sai dai ko me zai yi, sai dai ya yi. Ko da Sayyada ta fita, can ta hango su tsallake kan wata ƙatuwar tabarma, tare da matasan samarin garin. Irin su Malam Bashir. Ɗauke kanta ta yi, ta zo ta wuce ta gabansu. Sadam ya bi ta da kallo yana girgiza kansa. Kafin ya ankara, ya hango Talle. Ya tare mata hanya, har da dogara hannunsa a jikin bango. Magana yake mata ƙasa-ƙasa. Ita kuma sai waiwayen bayanta take. Tsoro take ji, kar ya yi wa Talle illa. Don ga dukkanin alamu, Talle ya mance karonsu da shi. Haba baby, yawa kike yi, kar fa ki manta da cewar ni masoyinki ne, mai ƙaunarki a cikin kowanne hali. Sayyada ta juya tana kallon bayanta. Ai ko sai ta hango shi yana tafiya tamkar wani zaki har ya kusa cin masu. Wai baby, kallon me kike yi? Ni ne fa Talle masoyin. Yana ganin Sadam sai ya sunkuyar da kansa ƙasa. Hanyar fecewa yake nema. Sadam ya ƙarasa gurin tare da tare masa hanya. Fuskarsa babu annuri ya ce, "Kai tsami guy, ya kake? Wato ka manta gargaɗin da na yi maka kwanakin baya da suka wuce ko?" Talle ya yi ƙasa da kansa, tsoro duk ya dabaibaye shi, musamman da ya lura da wandon sojojin da ke jikin Sadam. Baki na rawa ya ce, "A yi haƙuri yallaɓai, soyayya ce ta jawo." Sadam ya yi murmushin takaici ya ce, "To ka je ka nemi daidai da kai, domin wannan da ke tsaye a gabanka ba sa'ar aurenka ba ce." Baki na rawa Talle ya ce, "Insha Allahu na daina kula ta. Daga yau na fahimci komai." Sadam ya ce, "Kai dai ka sani, na faɗa maka, duk ranar da na sake ganin ka nuna ka santa, ranar za ka baƙunci lahira." Talle ya dinga ba shi haƙuri, ƙoƙari kawai yake ya ba shi hanya ya wuce. Talle na barin gurin ya mai da hankalinsa kanta. Ƙasa ta yi da kanta, gabanta na faɗuwa ya ce, "Ina za ki je? Ba cewa na yi ki koma gida ba?" Baki na rawa ta ce, "Gidan su Ummi za ni." Ya watsa mata kallon banza, "Wuce cikin gida, ko ranki ya ɓace." Kafin ya ankara, ta yi gaba ta bar shi a tsaye a gurin. Baki a sake yake bin ta da kallo. Waigowa ta yi tana kallonsa, sai ta gumtsa baki tana dariya. Ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Ya jima tsaye yana mamaki. Wato yarinyar nan ta raina shi da yawa. Amma ya san maganinta, zai daina shiga sabgarta, tunda ba ta jin maganarsa. Majalisarsu ya koma cike da takaicin abin da Sayyada ta yi masa. Can cikin gida kuwa, Amina na shiga ƙofarsu ta rushe da kuka. Baba Iya na tatar gasara, ta dakata tana kallon 'yar tata ta ce, "Ke kuma lafiya? Kin shigo kina kuka? Menene ya faru? Na ga hannunki da hijab ɗinki da jini." Amina na share hawaye ta sanar da mahaifiyarta abin da ya faru tsakaninta da Sayyada. Baba Iya ranta ya ɓaci. Kowane lokaci Sayyada ita ce take cin galaba a kan Amina, amma ba a taɓa ɗaukar mataki ba. Ana kallo Sayyada na yin abin da ta ga dama a cikin gidan. Ba a yi mata faɗa, ita da take ma 'yar mace ba 'yar namiji ba. Gaskiya wannan karon ba za ta yarda ba. Tana gama mata tatar gasarar, ta ɗauki mayafi ta yafa, ta nufi ƙofar su Sayyada. Baba Ladidi na gaban murhu tana dahuwar kazar amare. Ita kuma Baba Marka na gyara kayan miyan da za a yi wa su Sadam farfesu. Baba Iyatu ta shiga, suka amsa sallamarta. Baba Iya ta ja ta tsaya tana faɗin, "Baba Ladidi, a gaskiya na gaji da irin wannan abin da yake faruwa a gidan nan. Kullum Sayyada ke cin galaba a kan Amina, ba.
Ba a taɓa ɗaukar mataki ba? Haba, abin ya yi yawa gaskiyar magana. Ya kamata a gyara al'amarin. Yanzu ga shi Sayyada ta farfasa mata hannu da kwalbar lemu. Jini sai zuba yake. Baba Ladidi ta ce, "Subhanallahi. Abin da ya faru kenan?" Baba Iya ta ce, "Ƙwarai kuwa, Baba. Gaskiya a jawa Sayyada kunne, abin da take yi ya yi yawa." Baba Marka ta ce, "To in ban da abinki ma, ai Sayyada ba mazauniya ba ce, nan da 'yan kwanaki ta bar gidan nan. Ku yi haƙuri kan abin da ta yi, kuma za a ja mata kunne." Baba Iya ta kama hanya ta fita, tana bala'in jin takaicin Sayyada za ta riga 'yarta aure. Don dai babu yanda za ta yi ne ta haƙura. Shi ya sa take so ta tayar da hankalin kowa a gidan kafin lokacin bikin. Ummi ta ce, "Wai don Allah da gaske kike yi Yaya Sadam ya zo?" Sayyada ta ce, "Lalle Ummi, daman ina yi miki ƙarya ne?" Ummi ta miƙe da sauri tana jan hannunta ta ce, "Tashi mu je na gan shi don Allah." Sayyada ta kalle ta ta ce, "Wai don Allah, wannan rawar jikin da kike yi na menene? Ni ba na son rashin kamun kai ba." Ummi ta ce, "Wani irin rashin kamun kai? Don ma kin samu zan je na gan shi na fasa zuwa." Sayyada ta ce, "Yi haƙuri, tashi mu je. Amma don Allah ki yi komai a nutse, kar ki washe masa baki." Ummi ta ce, "Wallahi Sayyada ba ki da mutunci." Dariya suka yi, sannan suka fito tare. Sayyada ta yi wa babarsu Ummi sallama suka fita. Tun daga nesa Sayyada ke nuna mata shi, Ummi sai kallon majalisar take. Tana so ta tantance waye Sadam ɗin. Sayyada ta ce, "Ga shi can mai koriyar riga a jiki, da wando irin na sojoji." Ummi ta ce, "Na gane shi, wai gaskiya Sayyada kin dace da miji ɗan gayu, ɗan birni, gashi kuma soja." Sayyada aka yi dariya. Sadam takaici kamar ya kashe shi. Yana daga inda yake yana hango Sayyada na nuno shi da hannu sai ka ce wata 'yar ƙauye. Ɗauke kansa ya yi saboda tsabar baƙin ciki. Shi kuwa Kaftin Habu dariya kawai yake musu. Garin kallonsa, ƙafar ta guda ta sufce ta faɗa ramin kwata. Ihu ta kurma ta riƙo hannun Ummi. Yana kallon abin da ke faruwa ya ce, "Allah shi ƙara." Ɗauke kansa ya yi kuma bai yi niyyar miƙewa ba. Habu ne ya miƙe da sauri ya isa gurin. Yayi yayi ya jawo ƙafar Sayyada ya kasa, sai kuka take yi. Ummi duk ta yi kalar tausayi. Kaftin Habu ya isa inda yake zaune ya ce, "Haba aboki, ka tashi mana ka je ka ciro mata ƙafar. Yarinyar nan fa, garin son da take maka ne ya sa ta faɗa cikin ramin. Haba mana, rabu da ita Habu, idan ta gaji za ta fito da kanta. Na ji daɗi da ta faɗa cikin ramin." Habu ya ce, "Baka da imani wallahi." Komawa ya yi gurin yana janyo hannunta. Ta make hannun. Kuka take yi har da majina. Kaftin Habu ya koma gurinsa, sai da ya nuna masa ɓacin ransa. Sannan ya miƙe ya isa gurin. Tana ganinsa ta sake jangwalewa tana kuka. Ƙafar wandonsa ya tattare ya afka ramin, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya saɓa ta a kafaɗarsa ya kamo ya fito. Sayyada riƙe shi ta yi gam, tana sauke ajiyar zuciya. Ko da ya yi nufin sauke ta, sai ta ƙi, ta cukwikwiye masa riga, haɗe da riƙe masa wuya. Dole haka ya haƙura ya nufi cikin gidan da ita a kafaɗarsa. Baba Ladidi ta saka salati tana faɗin, "Me zan gani? Sayyada kwata kika faɗa?" Ya dire ta ƙasa, ya kama hanyar bakin rijiya. Ruwa ya ja ya wanke jikinsa ya nufi masaukinsa ya canzo kaya. Ya fito hannunsa riƙe da kayan da suka ɓace. Gabanta ya zube su. Fuskar nan a murtuke ya ce, "Ga shi nan ki wanke min su tas. Maganin marar jin magana kenan. Ni na ji daɗin ma da kika faɗa rami. Da karyewa ma kika yi. Da kowa ya huta." Baba Ladi da Baba Marka suka sanya salati jin abin da ya faɗa. Da sauri ya fice daga gidan yana dariya. Ya san idan ya zauna to za su caccake shi ne. Baba Ladi ta ce, "Haba jama'a, wannan ƙiyayya ta yi yawa. Yarinya tsautsayi ya same ta amma ka ce da ma karyewa ta yi. Ai kuwa ba fata ake yi ba.
Ko karyewar ta yi sai an ɗaura auren nan. In ya so sai ka ijiye aikinka ka yi jinyarta. Wannan ai mugun nufi ne. Kuma ka jibgo mata wanki, kaya masu nauyi irin wannan ka ce ta wanke? Saboda rashin son gaskiya? Ni kam jikina ya soma sanyi da al'amarin nan. Baba Marka ta ce, ai kin gani, da yake ya san ba shi da gaskiya ai ya gudu. Allah dai ya kyauta. Shi ne abin da za mu ce. Ummi ta dinga matsawa Sayyada ƙafafunta har ta ɗan ji daɗi. Kanin ta zuba mata ruwa ta wanke jikinta, ta canzo wasu kayan ta fito. Tana faɗin, Baba, ba mu kilin ɗin da zan yi masa wankin. Baba Ladidi ta buɗe baki tana kallon ta cike da mamaki ta ce, ashe da gaske wankin za ki yi masa? Sayyada ta zumbura baki. Baba ta ce, o, ai ba hana ki na yi ba, duba kan tagar can za ki ga sabon omo ki ɗauko ki yi masa wankin da shi. Sayyada ta ɗauko omo ta zuba ruwa, tas ta wanke masa t-shirt ɗinsa da wandon, ta shanya su, sannan ta wanke nata kayan da suka ɓace. Ko da Baba ta gama dahuwar kazar amare, Sayyada bata sha wahala gurin take rabin kazar nan ba. Baba Ladidi ta ji daɗi, sauran da ta rage ta ce za ta ɗumama mata da safe. To kamar yadda ya yi wa Amina alƙawarin cewar bayan sallar isha zai saurari maganarta, hakan ne ta kasance. Yanzu suna tare da ita a babbar ƙofar gidan a tsaye ya ce, Amina gani, ina sauraron muhimmiyar maganar da za mu yi da ke. Kanta a ƙasa ta ce, Yaya Sadam, ba zan cuci kaina ba. Dalili kenan da ya sa na yanke shawarar faɗa maka abin da ke damuna shekara da shekaru. Shiru ta yi tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce, ke nake sauraro Amina. Ya ɗan soma fahimtar wani. Ta ce, son ka nake da zuciya ɗaya. Ina fatan za ka haɗa ni da ni da ‘'yar uwata ka aura. A take yanayin fuskarsa ya sauya, ya sha kunu sosai. A fusace ya ce, ashe ni sa'an wasanku ne ko Amina? Girgiza kai ta yi, idanuwanta ya kawo ruwa. Ya ce, to daga yau sai yau, kar na ƙara jin wannan kalmar ta fito daga bakinki. Idan ba haka ba, ita ma Sayyadar wallahi zan fasa aurenta. Ko an faɗa muku ni sa'an aurenku ne? Amina ta girgiza kai. Ya ce, don kuna gani na ko da yaushe shi ya sa kuka raina ni ko? Girgiza kai ta yi, ya ci gaba da cewa, ita ma Sayyadar da ita da Babu a gurina duk ɗaya ne, domin ni babu wata mace a gabana. Ta nace sai ta aure ni, su ma sun nace sai na aure ta. To babu abin da za su tarar sai ɓacin rai da damuwa. Domin ni a yanzu ba wai auren ne a gabana ba. Dole su yi haƙuri, saboda haka ina mai baki shawara da wuri ki je ki samu miji daidai da ke ki aura. Kar in ƙara jin wannan maganar ta fito daga bakinki. Kuka take tana ba shi haƙuri. Ko kallonta bai yi ba ya kaɗa kai ya shige ciki. Ransa a ɓace. Yana isa ya iske wani ɓacin ran. Sayyada ya gani zaune gaban Kaftin Habu suna hira. Daga ita sai shimi mai siririn hannu. Kanta babu ɗankwali. Wani sashe na jikinta ma ana gani. Idonsa ya kaɗa ya yi jawur. Ke mara hankali. Maganarsa ta sa suka juyo a razane. Tashi don ubanki ko na zo nan na ɓalla ki. Yana faɗa yana nuna yadda zai ɓalla ta da hannunsa. Da saurinta ta miƙe, ya yi saurin rintsa idonsa, ganin gwiwoyinta duk a waje. Ido jawur yake kallon Kaftin Habu da ya sha jinin jikinsa. Jikinsa na kyarma ya isa gurin. Ƙafa ya sa ya harɗe ta da shi, ta ƙwala ihu. Baba Ladidi ta miƙe zaune da sauri tana mutsuka ido ta ce, wai hayaniyar me nake ji ne? Bacci ya soma ɗauka na. Sayyada na kuka ta ce, Baba, kin ga abin da zai saka min da shi ko? Bayan na gama wanke masa kaya, ya zo yana duka na da ƙafarsa. Baba Ladidi ta kalle shi, jikinsa sai kyarma yake ta ce, wai meye ne? Sadam, don Allah ka dinga sanyaya zuciyarka, me ta yi maka? Ba tare da ya ce mata komai ba, ya nuna mata hanyar ɗaki. Cikin azababbiyar tsawar da ta tayar da Baba Marka ya ce, To masu sauraro,